Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi daren Litinin a shirin Fashin Baki. Yau ranar 22 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda kuma yau din yayi daidai da ranar 11 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya haihuwar Annabi Isa, idan lissafin ya inganta. Edita Naziru, ina ga wannan kamar shine shirinmu na farko a cikin wannan shekarar, ko da yake wancan makon ba mu samu ba.
Haka ne, to barkanmu da shigowa sabuwar shekara.
Eh, sabuwar shekarar Bature. Kuma gashi da na ga 22 ga watan Rajab, sai na ga kwata-kwata fa azumi bai wuce saura sati 5 ba kenan ko?
Azumi kam ya zo ga mai yawan rai da lafiya, alhamdulillah, sai dai mu fatan Allah ya kama mana shi cikin ƙoshin lafiya da kuma albarka da ba mu ikon yin.
Amin thumma amin. Tunda ka ga nan da kwana, wato kwana 7 ko 8 wannan watan na Rajab zai ƙare, kaga daga nan kuma za mu shiga watan daga shi sai azumi. Wato kaga kenan abin nan kwata-kwata maganan kamar sati 5 ake.
Muna watan azumin tsofaffi ne ko?
Eh, wannan ne sai mu shiga na sallan tsofaffi ko? To kaga abin nan, to kaga dai wato nan da sati 5 in Allah ya kai mu, kila in Lahadi ce kila war haka sai mu ce an ga wata ko kuma an gama wata jiya, wanda in aka riga aka ga watan a dai baya a al'adar mu ba ma shirin nan cikin azumi. Ban sani ba ko za mu yi wannan karan ko ba za mu yi ba, sai in lokaci ya karato insha Allah za mu abin nan. Fatan mu dai Allah ya yi mana ni'imar kaiwa ga azumin, tunda ba dukan mu waɗanda suke a raye a yanzu za su kai azumi. Kuma kila waɗansu daga cikin mu, ko ni da nake magana, ko kai da kake sauraro na, ko wasu da suke kallon mu, ko wanda za su gan mu a wato bayan mun gama wannan shirin, ba wani wanda a cikin mu yake da tabbacin cewa zai kai azumin. Kuma kaga wato al'adar sahabbai ce, kamar yadda athari ya inganta cewa sukan yi addu'a na tsawon wata 6 bayan watan Ramadan, suna addu'ar Allah ya karɓi Ramadan ɗin da suka gabatar. Sannan kuma wata 6 kafin Ramadana za su dinga addu'ar Allah ya kai su Ramadan.
Gaskiya ne.
Kuma kaga ga hadithai ma da suka tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa sahabbai bishara idan watan azumin Ramadan ya karato, cewa inna hadha shahara qad hadarakum, cewa ga watan Ramadana nan ya taho. Abin nan har yake ce musu wa fihi lailatun khairun min alfi shahar, cewa ai a cikin wannan watan akwai wani dare wanda ya fi wato watanni 1000, wanda kaga sama da shekara 80 ake magana. Yake magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya same shi ya samu alkhairi dukkan shi, wanda kuma wato wala yuhram illa al-mahrum. To kaga wato mu da muka zo saura sati 5, kamata yi mu ma wato mu kwaikwayi sahabbai da suke fara addu'a wata 6 kafin shi, cewa Allah ya kai mu wannan watan, kuma Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa da lafiyar jiki da ƙarfin aljihun yin ibada a Ramadan mai zuwa fiye da duk wata Ramadan da ta taɓa gabatuwa. Kuma idan muka yin, Allah ya karɓa mana. Lalle wannan addu'a ce da ya kamata duk mu dage da yi. Allah ya kai mu Ramadan, Allah kuma ya ba mu alkhairin da ke cikin Ramadan.
Amin ya rabbil alamin.
Edita yanzu ina ga amin thumma amin. Ina ga sai abin nan, masu saurare na san sun gani muna da maudu'ai wajen guda uku ne. Na farko akwai turka-turkar siyasar Kwankwasiya, ko ka ce ma siyasar jihar Kano baki ɗaya. Bayan wannan akwai wato tattauna mai ɗan zurfi da muka yi alkawarin yi akan dokar harajin Tinubu. Sai kuma abu na uku kuma na ƙarshe shine wato sabon rahoto da ya fito da yake nuna cewa miliyoyin 'yan Najeriya sun ƙaru a cikin waɗanda suka faɗa cikin tarkon talauci mai muni a ƙasar. Kuma da wani rahoto mai matuƙar tada hankali da yake nuna cewa Sama da yara 400 sun mutu a jihar Kano a cikin wata 6, wato a dalilin yunwa, a dalilin matsananciyar yunwa ko ka ce cutar yunwa. Waɗannan yara sama da 400 suka rasa rayukansu a gari kamar jihar Kano. Kuma da muka ga wannan yana da alaƙa da rahoton talauci, sai muka ce a haɗa su guri ɗaya, sai mu tattauna su baki ɗaya insha Allah. Na ga edita Naziru ya ɗan wato tashi, amma dai kamar yadda wato 'yan uwa suka sani, cikin makonni 2, 3 ko ma hudun nan ana ta turka-turka a siyasar jihar Kano, musamman a wato jam'iyyar NNPP da kuma wato tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Edita Naziru, kai zan so ka yi mana shimfiɗa akan turka-turkan nan da kuma yadda kake ganin ta.
To, masu sauraro, assalamu alaikum. Kamar yadda ka yi shimfiɗa, Dakta, abu ne da ya fito fili kawo yanzu ana ta magana, ya mamaye fagen tattauna na siyasa, ba a Kano ba kawai, because saboda siyasar Kano, kamar yadda muka sani, tana jan hankali sosai a ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda da dama daga ciki suka bibi abubuwan da suke wakana, abu ne da yake ainihin makasudin abin zaka ce batu ne na komawa, yunkurin komawa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa baki ɗaya da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, yake shirin yi. Bayanai da dama sun tabbatar da cewar ya shirya tsaf yana so ya koma, kuma tunda makusansa gaba ɗaya, kusan makusantansa wanda suke cikin gwamnati tare da shi da ma wasu da ba su cikin gwamnati, sun fito suna kiraye-kirayen cewar ya koma. To kuma yawanci dama al'ada ta siyasa, in mutum zai yi abu irin wannan nawa ba shi yake fitowa ya yi ba, akan fake da cewar jama'a ne suke so a yi, ko kuma a tura na gaba-gaba su je su fara share hanya kafin ainihin abin ya zo ya faru. To yanzu ma wannan shine abin da ya faru. To amma abin da yake ya ja da hankali shine kasancewar shi Gwamna Abba Kabir a jam'iyyar NNPP yake, kuma sannan kowa ya san kuma ɗan tsagin siyasa ne na Kwankwasiya, kuma sannan jagoran jam'iyyar da kuma tafiyar shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kusan shine ya ɗauko jam'iyyar NNPP ya kawo ta, ya fito dama can da ita, ba shine ya ɗauko ta kafin zaɓen da ya gabata, ya kuma shigo da shi da jama'arsa, su ne suka tada ita, ya yi takara a kai, kuma har suka samu suka ci takarar gwamna da wasu mukamai. To saboda haka sai ake ganin cewa duk abin da za a yi, za su yi ne tare a matsayin tafiya guda. To amma a wannan karan shine bayanan da suka fito sun nuna cewar shi gwamna shine a sahun gaba yake so ya koma APC, yayin da shi kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya nuna cewar shi ba zai koma APC ba, kuma ba da shawararsa ba da izininsa ake wannan yunkurin komawa ba. So wannan ya jawo akwai dalilai da yawa da suke bayanin cewar me yasa Gwamna Abba yake so ya koma, ko kuma me yasa Kwankwaso ba zai bi shi ba. So shi dai Gwamna Abba kawo yanzu bai yi magana ba. A matsayinsa na mutum bai yi magana ba, sai dai magoya bayansa da kuma wanda suke kusa da shi a cikin gwamnati da suke bayanansu shine saboda suna so su shiga tsakiya, su shiga misali abin da ake cewa gwamnatin tarayya, saboda suna ganin akwai yanzu Kano ita kaɗai tana a matsayin shi gwamna na adawa, akwai abubuwa alfanu da yawa da suke ganin cewar ba za su samu ba idan ba su shiga cikin gwamnati ko tarayya ba, ko kuma suna ganin shiga su jam'iyyar APC zai ƙara jawo wa jihar abubuwa na alheri na ci gaba. Akwai wasu manya-manyan ayyuka da gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ba sai da tallafin gwamnatin tarayya. So wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma sun yi bayanin cewar jam'iyyar NNPP tana fama da rikici. Saboda haka akwai batun kotu, an ce wasu suna ikirarin cewa su ne shugabanninta na ainihi, kuma akwai wani hukuncin kotu da yake mara musu baya, yayin da su kuma ɓangaren wanda su ne kamar zaka ce majority, inda shi Gwamna Abba da kuma Sanata Kwankwaso suke, suna ganin cewa su ne jagororinta na hakika, kuma su INEC ta amince da su. To wannan kusan su ne dalilai biyu gaskiya ni abin da na fi gani.
Wanda suka fi fitowa fili a kan duk masu goyon bayan gwamna Abba. Sannan kuma akwai wasu da suke magana cewar kuma wai yana so ne ya sami 'yanci saboda ya yi gwamnatinsa ba tare da an sa masa hannu ba. Wannan gaskiya bai fito daga bakinsa ba, kuma yawanci magoya bayan ba su suka faɗa wannan ba, amma dai 'yan waɗanda kuma suna sha'awar ya koma ɗin, musamman wasu daga cikin jami'an APC, su ma za ka ga suna wannan. So shi bai yi magana ba kamar yadda ce, amma shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi, ya yi maganganu akan dalilin da ya sa shi ba zai koma APC ba. Da kaɗan daga cikinsu, ba duka shi ma ya yi magana akan abin ba, amma dai kaɗan daga cikin abin da na fahimta daga cikin maganganunsa shine cewar ba a bashi waɗanda suke so su koma a cikin mutanensa, wato ɓangaren gwamna Abba, ba su bashi dalilan da suka gamsar da shi akan cewar ya kamata a koma APC ba. So waɗannan dalilan da in su ne suka gaya masa wanda suke maganar na a koma jam'iyya mai mulki saboda a samu abubuwan ayyukan ci gaba, ban sani ba ko su suka gaya masa. To amma dai shi ya ce ba a gamsar da shi ba. Sannan kuma shi a nasa ɓangaren ya ce ita su suna da jam'iyya wacce take da shugabanci a ko'ina a matakin Najeriya. Saboda haka duk jam'iyyar da take so ta yi alaƙa da su ko take so su koma cikinta ko ta yi alliance da su, dole sai dai ta tattauna da su a matsayinsu na jam'iyya guda. Sannan kuma a duba a ga menene ya kama, wani hanyoyi ne za a iya kulla alaka, menene su za su zai, wannan irin matsayi za a ba su, za a ɗauke su da shi a matsayinsu na jam'iyya, ba wai a matsayinsu na mutum ɗaya ko shi kansa ko kuma gwamna Abba ko kuma wani a wata jiha ba. To saboda haka akwai wannan. Sannan kuma yana nuna cewar irin abubuwan da yanayin yadda abubuwa suka kasance na mulki da rashin ci gaba da kuma bayan da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin APC, shi yana ganin cewar ba abu bane da mutum zai tsallaka ya ce ya koma APC kuma kawai saboda dai yana so ya kuma jam'iyyar, tunda shi ba zuwa zai yi ya yi wani abu, misali ya yi kamar in ba mulki za a baka da za ka iya kawo gyara ba, to ba za ka shiga ba. To sun yi bayanai sun nuna cewar gwamna Abba ya gana da shi ba so ɗaya ba so biyu ba wurin ya yi yunƙurin shawo kansa. Wata gana da aka ce sun yi ita ce a makon da ya gabata, ranar Talata, an ce sun yi a Kano a yunkurin dai na ya shawo kansa, amma dai bayanai sun nuna cewar gaskiya shi ya kafe a kan matsayinsa cewar bai ga dalilin da zai sa su koma APC ba. So a ƙarshe dai za ka iya cewar kusan an rabu biyu. Shi gwamna yana nan akan bakansa, saboda duk abin da kake jin magana daga cikin na hannun damansa da kuma wanda suke abin nan, zaka ga batu ne na ana kiransa da ya koma, kuma har an fara samun sa'insa tsakanin magoya baya a kafafen sada zumunta da kuma kafafen watsa labarai na cikin gida. Ana maganar wasu sun fara rabuwa. Zaka ga waɗannan caucus na local government kaza za su fito su ce su suna goyon bayan, suna kira da Abba da kuma Kwankwaso su koma. Sannan wasu kuma zaka ga suna kaiwa Kwankwaso ziyara, suna cewar suna tare da shi, duk inda ya tafi nan za su tafi, kaza kaza. To abin da zai baka mamaki shine duk wanda suke fitowa, kusan majority wanda suke fitowa suke kira Abba ya koma, zaka ji suna cewa suna kira tare da Abba, suna kiran Kwankwaso da Abba da su koma APC. Duk da cewa Kwankwaso ya fito ya nuna cewa ba zai koma ba, shi kuma Abba bai ce zai koma ba, amma dai alamu sun nuna cewa zai koma. To saboda haka akwai wannan. Sannan kuma ni abin da na fahimta shine duka dai yan ainihin yan Kwankwasiya na ƙasa da ma waɗanda suke cikin gwamnati, akwai wanda na yi magana da su da dama. Magana ta gaskiya, an sa su a tsaka mai wuya wannan matakin da ake so da gwamna yake so ya ɗauka, saboda da dama daga cikinsu gaskiya ba sa irin, ko da waɗanda suka fito suka ce suna kira gwamna ya koma ko suna goyon bayan sa ya koma, an kai magana da su a gefe zaka ga cewar ransa a ɓace yake saboda yiwuwar rabuwar kan da kusan zaka iya cewa aka samu ko ake shirin samu tsakanin gwamna da Kwankwaso. Saboda haka, saboda kusan zaka ce in kana wanda ke la'akari da siyasar Kano, za ga ainihi wannan ita ce ainihin gwamnatin Kwankwasiya da aka taɓa kafawa, ainihi wacce zaka ce Kwankwasiya ce ne suka kafa ta. Because lokacin da Sanata Rabiu Kwankwaso ya mulki daga 2011 zuwa 2015, a lokacin ne aka fara yunkurin Aƙidar Kwankwasiyya ta fito fili ake yunƙurin kafa ta. Saboda haka lokacin da Ganduje ya zo ya hau, a lokacin aka so a kafa gwamnatin Kwankwasiya, amma ba a fi 'yan satuttuka ba aka fara samun saɓani. Saboda haka za ka iya cewa ba gwamnatin Kwankwasiya ba ce ba, tunda nan take aka yi uwar watsi. So wannan ce gwamnati da zaka ce aka zo 'yan Kwankwasiya aka ce suka taru isu isu suka kafa ta, suka yi yaƙin neman zaɓe, suka samu nasara. Kuma zaka ce duk wanda ka gani a cikin gwamnatin, ko ta wanne ɓangare, zaka ga shi yana da alaƙa da wannan tafiyar, manyansu da ƙananansu. To saboda haka wannan ne karo na farko da zaka ce an kafa gwamnatin Kwankwasiya ta zahiri a Kano. To saboda haka kuma a zo a ce an samu rabuwa ba tare da wani rikici da zaka iya cewa ya fito fili ba. To saboda haka shi yasa wannan yake damun da dama daga cikin magoya bayan su. Ko ɗazu na halarci wani bikin sauka Alƙur'ani da aka yi, muna tare da wasu abokananmu waɗanda suna cikin tsarin tafiya, zaka ga abin da yake damun su kenan. Mutum biyu, akwai wanda yake yana tare, yana cikin gwamnati, suna cikin wanda suke shirin bin Abba, da ɗayan da shi kuma baya ba sa ciki, amma duk magana sun haɗu guri guda a matsayin cewar wannan abin da ake so a yi ba sa jin daɗin sa. To abun akwai ban mamaki sosai, kamar gida ne zaka ce uwa ɗaya uba ɗaya, sai wani abu ya zo ya raba su. Ni a yadda na fahimci abin kenan. To saboda haka akwai wannan kenan a wannan matakin. To sannan kuma a matakin tarayya kuma akwai wasu kulle-kulle da bayanai da kafafen yada labarai suka fito da su waɗanda ake yi a ɓangaren 'yan adawa a ƙasa baki ɗaya, waɗanda ana ganin shi Sanata Kwankwaso ya fi gamsuwa da waccan tafiyar ta ɓangaren a matsayinsa na 'yan adawa, da shi da sauran abokanansa jigajigan 'yan adawa. To ana ganin wannan yana ɗaya daga cikin
Tafiyar ADC kenan?
Eh, a ɓangaren ADC da ma waɗanda ba sa cikin ADC ɗin, da kuma wasu dattawan ƙasa da zaka iya cewa maybe tsoffin shugabanni, da kuma wasu waɗanda sun yi ritaya daga siyasa amma dai suna da alaƙa da suna sa baki akan abubuwa da sauransu. To duka da ADC da wannan ba sa cikin ADC da abubuwa, ana ta maganganu akan me ya kamata a yi, ya za a fuskanci jam'iyyar APC. To akwai wannan, to ana ganin ya karkata da wannan. Amma abin da ya fi jan hankali, Dr. Bulama, ni a ɓarina shine yunkurin komawa da gwamna Abba yake yi ba zai rasa nasaba da rububi na shiga APC da ake yi, musamman gwamnoni waɗanda mun yi maganarsa a shirye-shiryenmu na baya, waɗanda in ka lura za ka ga gwamnoni da yawa daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan, kudu da arewa, suna ta sauya sheƙa suna koma APC. Allahu a'lamu, babu wata magana ta zahiri ta irin yunkurin da akwai alkawarin da aka yi musu. Amma dai za ka iya cewa kamar akwai abu biyu da ni na gani. Ya nuna cewar yadda irin salon yunkurin neman nasara a zaɓe na gaba na shugaba Tinubu shine ya kassara 'yan adawa. Wannan a zahiri take. Ya hana su rawar gaban hantsi, ya zama babu duk wani abu da zai kashe musu gwiwa, tunda mun ga yadda aka tura su Wike suke ta tada fitina a jam'iyyun adawa, a PDP wadda ita ce babbar jam'iyyar adawa, sannan a NNPP ɗin nan gashi yadda aka tura wasu suma suke ta tada fitina. Saboda haka har ma ɗan gwamna guda ɗaya da suke da shi yana zai fake da wannan ya fita daga jam'iyyar, kamar yadda wasu suka fake da rikicin PDP suka fita. So kaga duk wannan advantage ne ga shi shugaba Tinubu a nasa lissafin. Sannan kuma in kai haka, saboda yana ɗaya cikin abin da a siyasar Najeriya ake ganin yake marawa jam'iyya baya shine idan tana da yawan masu mulki da take da su, ko 'yan majalisa ko gwamnoni da sauransu, saboda ana ganin cewa kamar wannan yana ƙara taimakawa an zo zaɓe, wanda a zahiri za ka iya cewar akwai bayanai da alƙalma da suke nuna cewar wannan ba lallai ba ne bai tasiri. Amma dai in ka kalli abin haka a face value ɗinsa, yana ɗaya daga cikin abin da mutane suke kalla. So wannan yana cikin rawar yunkurin da shugaba Tinubu yake. Sannan kuma akwai bayanai da dama da cewar ana yi musu alƙawura da yawa na cewar za a kai musu wasu manyan ayyuka na gwamnatin tarayya. Za ka ji ana cewa duk gwamnan da zai koma ko ana ba shi da biliyan 250 ko wani abu. Ba na zaton kuɗi ne ake ɗaukowa a basu irin wai a ce gashi kyauta an baka ka koma. Ina ganin kamar wasu abubuwa ne da za a ce, wasu ayyuka ne da za a ce na gwamnatin tarayya za a sama wanda za su taimaka maka wurin ka nuna jama'a ka cewar ga wasu ayyuka da ka ƙara yi saboda ka ƙara samun karɓuwa a wurinsu, a tunanina kenan. To saboda dan yana ɗaya daga cikin abin da ake har yanzu zaka ji ana magana a Kano, ana cewa ai to ku local government da za ku ce za ku bi shi, ku nawa za a ba ku a cikin kuɗin? Akwai wanda na yana cewa ai su ma local government an musu alƙawarin duk local government ɗaya za a sa musu 1 billion su ma da za su je su yi ayyuka da sauransu. To kaga akwai wannan ruɗanin da zaka ko hasashen da zaka ji yana ta yawo a kafafen sadarwa. To kaga akwai wannan. To amma dai alal hakika a taƙaice shine wannan abu ya fito ya raba kan 'yan Kwankwasiya a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ana magana cewar 'yan majalisu sun rabu na jiha da na tarayya, ciyamomi sun rabu, sannan masu ma waɗanda suke da riƙe da mukamai, kwamishinoni, akwai wanda ake tunanin za su sauka daga mukamansu idan wannan batun ya tabbata. A saunan sauran masu mukamai su ma akwai wanda duka dai wasu suna nan, wasu suna nan. Muna ta gani zaka ji mutane suna shigowa kafin yaɗa labarai su ce ai caucus na kaza ne suna goyon bayan a koma, wasu kuma su zo su ce a'a, mu ma caucus na kaza ne, amma mu ba ma goyon bayan a koma. So kusan zaka iya cewa an rabu biyu, sannan kuma duk inda ka shiga zaka ji maganganun ake yi. So abu ne dai gaskiya da zaka iya cewa ba sabon abu ba ne ba dama batun sauya sheka da abubuwa, amma ganin cewar yadda aka taso da kusancin da yake tsakanin mutanen biyu, shi Gwamna Abba da kuma Sanata Kwankwaso, yana ɗaya daga cikin abin da yake jan hankalin mutane ganin yadda abin ya faru, musamman yadda na ce babu wani faɗa ko rashin jituwa a zahiri da ya fito fili da aka ce shi ne aka yi amfani da shi, illa dai bayanan cewa ana so a koma APC, ko akwai yiwuwar ba za a ci zaɓe ban aka zauna a nan, ko kuma akwai yiwuwar wannan jam'iyyar tana da rikicin shugabanci, watakil an ce za a yi irin abin da ya faru a Zamfara, daga baya a zo a ce ba ta da 'yan takarkaru, ko kuma wani abu makamancin wannan. So iya waɗannan su ne dalilan da suka fito fili. Ban sani ba ko kai ka ji wasu ƙarin dalilai watakil wanda mu ba mu wanda ba su fito fili ba na ƙarƙashin ƙasa, waɗanda su ne suka sa ake suke so su yi wannan abu.
Edita, gaskiya ka yi bayani gamsasshe, kuma ganin cewa kana Kano a tsawon makonni kenan, ina ga yanzu ka kai wajen wata 2 a Kano in ba na manta ba.
Wata 1 da wani abu.
Yawwa, to kaga a wannan kana cikin, you are in the thick of it, kana cikin wato tukumar ɗar, ba wai wato labari ake baka ba, tunda kana alaka da su, duk da yake baka kowane ɓangare a ciki, amma kana da abokai da 'yan uwa da abokan aiki da waɗanda ka sani a kowane ɓangare. Akwai wani clip da na ga yana yawo ba da jimawa ba, ban sani ba tsohon clip ne ko dai ba a jima da yin shi ba, da Kwankwaso yake maganan cewa duk jam'iyyar da za su yi haɗaka sai dai a bashi lamba 1 ko lamba 2 a jam'iyyar a matakin ƙasa. Kaga yana ɗaya daga cikin dalilan in har na wato ba a daɗe da yin wannan clip ɗin ba, kuma an daɗe.
Ba daɗe da yi ba.
Yawwa, to kaga dama zan sa shi ne a cikin tattaunawa ta, amma kusan ma ai ka fito da dukkanin wato shimfiɗar yadda abin ya faru zuwa yanzu. Ka san ni asali ma muna kan shirin nan na Fashin Baki na fara samun labarin. Akwai wata abin nan yar uwata wadda takan bibi shirin nan sosai. To muna cikin wannan shirin sai ta turo labarin su Jafar na farko akan cewa shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ana hasashen cewa zai fita daga Kwankwasiya, zai kuma bar jam'iyyar NNPP ya koma APC. Sai ta tambaye ni wannan gaskiya ne kuwa? In ka kula a ƙarshen shirin ne nake magana cewa ga wani labari da na gani. To sai ni saƙon da na mata na farko na ce mata to ban karanta labarin ba, na ce mata amma ban san wani ɗan jarida da yake da majiyoyi irin wanda Jafar yake da shi a cikin gwamnatin Abba da kuma cikin Kwankwasiya ba. Na ce mata saboda in dai Jafar ne ya rawaito abu a kan Kwankwasiya da gwamnatin Kano, to ko da ban karanta ba na san haka abin yake, dan yana da majiyoyi duk inda ake.
Gaskiya ne.
Yawwa, majiyoyi. To ka san da labarin ya zo ya fara yawo, kuma har aka zo har yanzu kamar yadda ka ce shi Gwamna Abba Kabir Yusuf bai ce komai akan maganan nan ba. A wato a cikin mutane ya fito ko a kafafen yada labarai ko a gurin taro ko a wani guri ya yi jawabi kai tsaye akan maganar bai yi ba iya sani na. Amma kamar yadda ka ce makusantansa suna ta kiraye-kirayen nan. Sannan kuma shi kanshi Kwankwaso yana ta maganganu, kaga dai maganar akwai ta. To Ni da maganar ta zo ta fara tabbata, abu na farko da na fara tunawa shine karin maganar shirin Nasiru Zango, "Inda ranka ka sha kallo." Domin kamar yadda ka ce, canja sheƙa a siyasa ba sabon abu ba ne. Tun daga jamhuriya ta farko da aka fara siyasa a Najeriya ake canza sheƙa daga wannan a koma wancan, wancan yake canza sheƙa ya koma. A kanan kanta akwai irin canza sheƙa mai kamar wannan mai ɗaukan hankali sosai da aka samu lokacin da Rimi ya bar tafiyar Malam Aminu Kano, da kuma wato shi kanshi Kwankwaso ai ya taɓa barin jam'iyyar PDP bayan ya ci gwamna a ƙarƙashinta, ya koma jam'iyyar APC lokacin ita tana adawa, ita kuma PDP tana mulki a ƙasa. Haka kuma kusan ba jiha a Najeriya da za a ce ba a taɓa ganin babban ɗan siyasa ya canza sheƙa daga wata jam'iyya ya koma wata ba. Kila sai dai a ce jihar Borno da Yobe, nan ne ba za ka ga manya-manyan canza sheƙa ba. A jihar Borno ma ka gani, misali ka ga tsohon gwamna Ali Modu Sheriff ai ya sha canza sheƙa daga wannan ya koma wancan da sauransu. Jihar Yobe ne baka fiye ganin irin wannan ba, amma dukkan wasu jihohi za a ga akan samu irin wannan babban canza.
Sai da suka haɗe su ma suka koma APC.
Eh, tunda kaga su ma kansa ai yan me ma sunan jam'iyyar tasu?
NNPP.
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 Ba NNPP ne ko APP ko?
APP ta ko ANPP, sorry.
ANPP yawa.
Ta tana APP so koma ANPP.
Eh, to kaga abin nan su ma ka iya cewa sun haɗe, duk da yake su ne a nan yau ma ka iya cewa akwai irin wannan canza shekar. Saboda haka ba sabon abu bane, amma abin da yake sabo wanda zai shanye ruwan kwakwalwar wanda yake kawai bibiyan al'amura kamar ni, kamar kai, wanda ba ma kowane ɓangare ko kuma ba ma cikin Kwankwasiya, shine a ce Abba Kabir Yusuf ne wai da Kwankwaso suke nema su yi baran-baran. Kuma daga maganganun da suke fitowa ana cewa a ci daɗi lafiya, ana maganan butulci, ana maganan kaza, ka san cewa in dai komawa APC ta tabbata, to baran-baran za su yi. Kuma gaskiya ne, kusan kowace jiha za a ga akwai 'yan siyasa, akwai masu gidansu, amma zamantakan mai gida a siyasa da yaron gida a tsakanin gwamnoni masu ci a yanzu a Najeriya, yana da wuya ka samu wanda abin ya fito fili sosai sosai kamar yadda ya fito tsakanin wato shi Kwankwaso da gwamna Abba. Kusan za ka iya cewa abin nan Kwankwasiya ita ta fito da shi Abba, kuma abu wato Allah ne ya bashi ƙarfin Kwankwaso ne yasa ya samu primary election. Tunda ba primary ma aka yi ba, Kwankwaso ne ya ɗaura shi a karan farko a 2019 lokacin da za a yi zaɓe, da aka zo na biyu ma ya yi irin wannan, ya ba shi takara. Kuma sannan su ne suka fita suka yi ta masa kamfen har zuwa lokacin da ya kai bantan shi. Kaga kenan in ka kalli wannan, su musamman masu goyon bayan ɓangaren Kwankwasiya sukan ce ai Kwankwaso ne yi wa Abba komai. In ka kalli waɗannan abubuwan kuma gaskiya ne, Kwankwaso ya taka rawa sosai a zaman Abba gwamna. Sai dai abin da nake so kuma mu kalla shi ne, da yake an ce in ana dukan jaki, in aka yi ta wato ɓarawo a yi ta mabi sawu, ko kuma a daki jaki a daki taiki, mu gane cewa waɗannan waɗanda suke bin Kwankwaso, daga kan shi Abba zuwa mataimakin gwamna, zuwa kwamishinonin da suke gwamnatin Abban yanzu, zuwa 'yan majalisu, su ne kuma suka yi Kwankwasiyar. Saboda ai ba Kwankwaso ne shi kaɗai a matsayin shi na mutum ya zauna ya ƙirƙiri Kwankwasiya. In ka kalli tarihin ma, ba shi ya bata sunan ba, ba shi ya fara movement ɗin ba, amma daga baya zo ya rungume ta. Maganar da ita ce ba shi ya gina tafiyar shi kaɗai ya yi abin da su Abban suka samu riba ba, har da su Abban aka gina. Sannan ita kanta gwamnatin Kwankwaso, in ka kula lokacin da abin yake daɗi, suna bayani akan gudunmuwa gwaggwaba da shi Abba ya bayar a matsayin shi na kwamishina. Suke maganan kusan duk aikin da Kwankwaso ya yi, physical project a Kano, Abba ne ya tashi ya tsaya ba dare ba rana yana bibiya, yana tabbatar da cewa komai an yi yadda ya dace. Shi ya sa gwamnatin Kwankwasiya ta yi wannan nasarar da ta yi a Kano a lokacin da Kwankwaso ya gwamna karo na biyu. To kagan ka kalli wannan, zaka ce zaman cuɗe ni in cuɗe ka ne. Kwankwaso ya taka rawa muhimmiya a zaman Abba abin da ya zama.
Abba ya taka muhimmiyar rawa a gwamnatin Kwankwasiya da kuma zaman wato ita kanta ɗariƙar Kwankwasiyar abin da ta zama. To amma in ka kalli kusancinsu, har ana magana akwai surukuta a tsakaninsu ko? Sai kuma aka zo aka ce su ne ba a jihar Zamfara aka samu wannan turka-turkar ba, ba a jihar Yobe aka samu turka-turkar nan ba, ko a jihar Borno ne, ba za ka ce kusancin gwamna Zulum da kusancin wato Vice President Kashim Shettima ya kai kusancin Abba da Kwankwaso ba. To kaga a ce a nan ne, to iya abin da kawai ya zo min rai na ce kai, inda ranka ka sha kallo. Inda ranka lalle ka sha kallo. To abu na farko da ni na duba kenan. Abu na biyu, duk da kusancin nan, Edita na Zero, idan muka kalli siyasa da zamantakewar rayuwa da mu'amalar yau da kullum, za mu ce baran-baran ɗinsu ba abin mamaki ba ne. Saboda shi ɗan adam duk inda wani abun kwaɗayi ya gitta, wani abun san rai ya gitta, to fa za a iya samun matsala. Misali, ai kusancin nan na Abba Kabir Yusuf da shi Kwankwaso da muke magana, ai bai kai kusancin wanda aka haife su ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ba. Amma 'yan uwa nawa ne ciki uwa ɗaya uba ɗaya ga sun yi baran-baran akan dukiyar gado? Mace da namiji waɗanda suka yi soyayya suka ɗebi shekaru kamar za su cinye junansu don soyayya, guda nawa ne suka zo suka yi baran-baran bayan an yi auren, ya yi wa matar duk abin da za a yi wa ɗan adam na gata na duniya, amma daga baya kuma ta zo ta sake shi saboda wani dalili, ta je ta wani.
Ta ce me ka taɓa min ko?
Yauwa, ta ce me ka taɓa min, ko kuma shi namijin matar ta yi masa gatan duniya, kila ma babanta ne ya bashi jarin farko.
Ya bashi gida ba.
Ya bashi gida, ya gina kasuwanci, zai mata kishiya kuma ya kore ta. To so nawa ka ga kusancin da tafi wannan an yi baran-baran? Wannan abin da yake nuna maka shine nature, wato psychology na ɗan adam. To amma ƙari ga kusancin wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma baran-baran ɗin uwa da uba, ko baran-baran ɗin mata da miji da suka yi soyayya kamar Laila da Majanun da Majanunu Laila, ko kuma kamar Romeo da Juliet, ƙari akan wannan, a nan ba iya kuɗi da faɗa a ji bane ya gindaya, mulki ne ya gindaya. Ka san kuma Muhammadu Bello ya yi rubutu mai kyau na Sheikh Usman Dan Fodiyo. Bayan an gama yaƙi an kafa daular Usmaniya. Sai ya zo a cikin rubutun, ba zan tuna wani rubutu ba ne, yake bayani akan irin wahalhalun da suka jure na yunwa, na fatara, na tsoro, na yaƙi, na mutuwar makusantansu wajen yaƙin da aka yi, na yawan tafiye-tafiye cikin daji, na kaza, na kaza, na kaza, na kaza, na kaza. Ya ce duk wannan mun cinye su, amma yanzu an zo an jarrabe mu da abin da ba lalle mu iya cinyewa ba, shine jarrabawan mulki. Duk wahalar Kwankwasiya ta baya da suka sha na a ƙwace musu zaɓe da suke cewa sun ci, na aje a kwana a INEC, na a tafi kotu a yi wata kaza ana zuwa kotu, ana ta kaza, ana ta kaza, bai raba su ba. Mulki ne yanzu ya zo yake nema ya raba su. Kuma gaskiya ne, mutanen Abba za su ce maka saboda a samu ƙarin kuɗin shiga ne a Kano, saboda gwamnatin tarayya za ta yi musu kaza in sun shiga. Shi kuma Kwankwaso zai ce saboda bai gamsu da dalilan ba. Amma manyan dalilai guda biyu da ba za su faɗa ba shine Abba yana neman hanyar da zai koma ya ci gaba da zama gwamna a 2027 idan aka yi zaɓe. Kuma mai yiwuwa a matsayin shi na ɗan adam ya buga kalkuleta ya ga cewa yana da wuya ya kai labari wato karo na biyu in ba jam'iyyar APC ya koma ba. Ba yadda za ka yi ka raba ƙoƙarin shi ko kuma ya jita-jitan da ake na komawarsa jam'iyyar APC da lissafin shi na 2027. Dan da a ce gwamna yake falle na biyu, yana da wuya ya ce zai koma ba in a jam'iyyar NNPP ya ci. To kaga a ɓangaren Abba za ka ce akwai maganan mulki. Ɓangaren Kwankwaso, abin da ya sa na tambaye ka in tabbatar da wannan clip ɗin, shi ma babu yadda za ka yi ka raba alaƙar maganar da magana cewa Yana so a bashi vice president ko takarar shugaban ƙasa inda ya je. Kuma ai shekaru 3 ma an yi rahotannin ganawar Kwankwaso da shugaban ƙasa Tinubu a Faransa. Ka tuna lokacin da aka yi wannan?
Bayan an yi zaɓe.
Yawwa, kuma mai yiwuwa a fahimta ta yanzu haka in aka ce za a ba Kwankwaso takarar mataimakin shugaban ƙasa a APC, to zai iya komawa tare da Abba, a basu gwamnan Kano, a basu mataimakin shugaban ƙasa. Amma in ba za a bashi mataimakin shugaban ƙasa ba, kaga shi incentive ɗin shi ya koma, tunda ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi minista, ya yi takarar shugaban ƙasa, to yanzu me za a bashi a APC wanda shi ma zai samu wani abu a gwamnati mai zuwa? Kaga in ba a bashi ba, to zai fi tunanin a kwara mu zauna a NNPP, ko in yi takara ta, ko mu haɗu da 'yan ADC ko da 'yan PDP in samu vice presidential candidate, ko kuma in samu takarar shugaban ƙasa Kano, kuma mu yi ƙoƙarin riƙe ta a cikin jam'iyyar mu kamar yadda muke yanzu. Saboda haka maganar dai da nake, ba yadda za ka raba wato lissafin kowane ɓangare, ba za ka raba shi da wato buƙatar shugabannin ba. Za a iya cewa Kano ake yi wa, zai iya cewa ani ban gamsu ba, kaza kaza, amma kowannensu akwai wani abu nashi na buƙatar kanshi wadda na daga dalilan da yasa ake ciki, wato ake wannan cikumurɗar. Abu na biyu da na so in ce kenan. Abu na uku, Edita Naziru, wanda yana da alaƙa da abu na farko, shine mabiya masu tada jijiyar wuya. Kuma ba zan ce wa kowa kada ya tada jijiyar wuya ba a ɓangaren su 'yan Abba da ɓangaren su 'yan Kwankwaso. Amma Edita Naziru, akwai wani karatu da na koya a tsawon shekara 40 da wani abu da na yi a raye, wanda ina ganin idan mutane suka koyi irin wannan karatun za su zauna lafiya a guri da yawa. Shine cewa, Edita Naziru, kada ka yadda ka yi faɗa akan wanda kai ba zai yi faɗa akan ka ba. Kada ka yadda ka zagi wani akan wanda kai ba zai zagi wani akan ka ba. Kada ka yadda ka shiga kurkuku akan wanda kai ba zai shiga kurkuku akan ka ba. Kuma ba cewa nake an kaga cewa wane zai iya ɓatawa da ɗan uwan shi a kaina, to kai ma ka ɓata da ɗan uwanka a kan shi. In kaga cewa wane zai iya ɓatawa da abokin shi makusanci a kaina, to kai ma ɓata da ɗan abokinka makusanci a kan shi. Idan wane zai iya shiga gidan rediyo ya ɗura ashar a dalilinka, to kai ma shiga ka ɗura ashar dalilin shi. Idan wane zai yi rubutu ya ci mutuncin wani a social media a dalilinka, to kai ma ka yi rubutu ka ci mutuncin wani a dalilin shi a social media. Amma idan ka shiga cikin waɗanda suke shan paracetamol don ciwon kan wanda kai ba zai sha paracetamol don ciwon kanka ba, to gaskiya ka samu matsala. Ni na daɗe da koyon wannan darasin a rayuwa, Edita Naziru, kuma tun da na koyi wannan darasin, ni rayuwata ta fi farin ciki, na fi zaman lafiya fiye da a lokacin da ban koyi wannan darasin ba. Kai ban sanya kake kallo ba.
No, magana ta gaskiya, abin da ka faɗa abu ne na gaskiya, kuma musamman ta ba wai a fuskar siyasa kawai ba, amma in ka ɗauki siyasa wacce ita ce muke magana a kanta yanzu, ai akwai darasi da yawa misali.
Haka.
Akwai wanda za ka ga cewar mutanen da a da, yanzu akwai wani jami'in gwamnati da ya posting a social media akan Ganduje. Shi jami'in gwamnatin Abba ma sai posting akan Ganduje saboda Ganduje ya yi ana batun wannan abin nan ɗin. Da na shiga comment ɗin, kusan kashi 90% na wanda suke magana a comment ɗin suna masa maganar irin abin da ka faɗa ne, cewar a'a, a baya ba kai kace kaza ba, yanzu Gandujen ne kaza, yanzu saboda kuna shirin komawa gindinsa, saboda ka gane ai. To kaga irin waɗannan abubuwan, ba wai ba mamaki wannan ba zagin Ganduje a baya ba dai, kawai maybe batu ne na siyasa da sauransu. To amma dai zai baka context na cewa duk abin da mutum zai yi, ka tsaya ka yi shi a nitse, ka kuma yi shi da ilimi, ka kuma yi tunani cewa musamman ita siyasa nan da ake cewa ai duk kusancin ka, misali in dai misali za a zo Abba misali da Kwankwaso, ai mun faɗa ana magana alaƙa ta shekara 40, ba wai siyasa ba, Kwankwaso ya ce ta su ba, mulki tun suna aiki a da, ka gane, Abba yana da ɗama Rabi'u da ya sa suna saboda Kwankwaso misali.
Ka gane ai, da sauransu. So irin wannan, ka gane, Allah ne kawai san tsakaninsu. Ka gane, ya fito ya yi maganganu a baya, na ga ana sa wasu maganganu da ya na ci irin alaƙarsu da sauransu da abubuwa. To saboda haka sai ka ga musamman a fagen siyasa ana cewa babu enemy na dindindin, babu abokin adawa na dindindin, babu kuma masoyi na dindindin. So mutane suna da irin wannan, amma dai a taƙaice in ka ɗau abun ka sa shi a turba ta musulunci, sai ka ga cewar duk wanda za ka so, ka so shi don Allah. In za ka ƙi mutum ma, ka ƙi shi don Allah. Ya zamantana cewar akwai wani dalili, akwai wani ma'auni. Kuma sannan siyasa, so da kaga duk wanda kake so dan Allah, zaka ga babu guluwi a cikin soyayyar da kake mai.
Ƙwarai, tunda ai wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
Yawwa, ka gane, yawwa. To ka gani, matsakaita ne. So ka so daidai matsakaici. Saboda haka ko da an zo an samu wasu abubuwa sun canza, musamman yanayin siyasa na tunda babu aƙida, babu waye, ka gane, sauransu, akan yi irin wannan sauye-sauyen da yawa za su taimaka wurin rage abubuwa da kuma sa mutane su fahimci ina rayuwa ta fuskanta. Amma batun da ka faɗa na cewar duk abin da za ka yi ka duba ka ga wanda za ka yi kai menene, ai a taƙaice abin da kake cewa shine ni me zan samu, ko kuma ni ta yaya za a kalli abin da na yi idan na yi wa wane kaza. To wannan yana da matuƙar muhimmanci gaskiya, na yarda da wannan 100%. Sannan akan maganar da kai, maganganun da kai na siyasar kanan nan, wato abin da za ka duba duka ɓangarorin biyu, kamar yadda ka ce kowa yana kallon mafitarsa ta siyasa da sauransu. To amma abin da abu ya kamata mutane su fahimta shine cewar ita fa siyasa dama sai ka yi wannan calculation ɗin, saboda harkar zaɓe ce, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma still ya kamata mu tsaya kuma mu sake kallon cewar idan ana maganar cin zaɓe ko wani abu, musamman ana mulki, ta yaya masu mulkinmu za su iya tsayawa da ƙafarsu su kaucewa zigan mai ziga na gefe, wanda shi bai san yadda aka yi aka zo wurin ba, amma ya samu ya
Wani ma na kusa ne yake saka.
Wani ma na kusa ne, ka gane, irin misali a zo a ce ai wani an yi kaza, wani an yi kaza. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke cakuɗa al'amura, suke ƙara ƙiyayya, suke raba kan al'umma, suke hana ma yin masu mulkin. Saboda magana ta gaskiya, za ka ga mai mulki yana da masu ba da shawara 100, wani ma fiye da haka, wani bai kai haka ba. Amma wallahi in ka duba, watakil babu ainihin mai ba da shawara ko guda ɗaya, maybe masu ba da shawara kusa gudun biyar ba na zahiri. Yawanci masu saurare ne, gwamnan ne yake ba su shawara ko shugaban ƙasar ne yake ba su shawara, saboda ba sa iya zuwa su kawo wani abu serious su ce ga yanda ya kamata a yi, sai sun fahimci me yake so sannan sai a gaya masa.
Haka ne.
Ko abin da zai mai daɗi sai a tsegunta masa, sai a haɗa fitina.
Haka ne.
Kaga babu, shi yasa zaka ga ayyuka level na governance ya lalace, da ci gaban da ake samu da abubuwa policy, zaka je ka ga abubuwa ana yin su ci barkatai, babu tsari. Waɗanda suke da ilimi da ƙwarewa da ya kamata su yi abin, zaka ga watakil suna wani gefe ne, wata parastatal wacce ba su nan ne, zaka ga ana yin aiki, ana samun ci gaba mai kyau. Amma ainihin inda ake da influence da za a yi ci gaban wanda zai shafi jama'a sosai, wallahi sai ka ga ba komai. Amma sai ka ga wata agency ƙwaya ɗaya inda aka samu wani mutum wanda yake da basira sosai, yake da kishin aiki, sai ka ga da shi da ma'aikatansa suna yi, ana samun ci gaba. Amma ainihin wurare manya inda in aka yi abin zai shafi kowa, wallahi ga ba a komai. Saboda mai wannan yana buƙatar sai gwamna ya sa hannu, sai deputy gwamna ya yi kaza, ko shugaban ƙasa ko mataimakinsa. So babu masu shawar da za su iya zuwa su gaya musu gaskiya. Kowa ya zama ɗan tumasanci, ana bambaɗanci kawai. So wannan yana da matuƙar muhimmanci in muna son tsarin mulkin mai gyaru, because ba za mu kwana muna siyasa ba. Dole siyasa da mulki, in an gama mulki, in an gama zaɓe kuma governance ake koma. Governance ake koma. To amma mu sai ka ga governance ɗin an yi watsi da shi, ana ta abubuwa na siyasa na tumasanci wanda ba sa kai mu ko ina. Allah ya kyauta.
Amin, amin. To kaga Edita Naziru, akwai maganganu biyu da na so in gintse da su, magana ta uku, ta huɗu da ta huɗu, ta huɗu da ta biyar, tunda na yi magana ta farko, ta biyu, ta uku da farko, amma kama ɗan taɓo ta hudun da na so in yi. Ka san masu iya magana kan ce kowa rai yayi wa daɗi bai kai ya mai shi ba. Haka kuma suka ce kowa ya sha inuwar gemu bai kai ya makokoro ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ji daɗin Kwankwaso bai kai ga Abba Kabir ba.
Wala babu.
Yawwa, to kuma mai yiwuwa shi ma kila in har Abba ya yi wa Kwankwaso abin da yake so a farkon shekaru 2 ko 3 na mulkin shi, mai yiwuwa duk yaron shi da Kwankwaso ya ji daɗin shi bai kai kaman Abban ba, in ka kalli yadda ake cewa ya yi yana kwamishina, yadda ya bada kanshi da kuma yadda Kwankwason ya fi yarda da shi fiye da kowa akan yaran shi, shi ma ai akwai dalili ko?
Mm.
To amma duk da haka, duk kusancinka da Abba, duk kusancinka da Kwankwaso, Abba da Kwankwaso su suka fi kowa sanin mecece alaƙarsu. Ko matar Abba ba za ta iya sani 100% abin da ke tsakanin mijinta da Kwankwaso ba, haka ko matan Kwankwaso ko matar Kwankwaso ba ta san 100% abin da ke tsakaninsu da Abba ba.
Gaskiya ne wannan.
Mai yiwuwa idan har fitar ta tabbata, in Abba Kabir Yusuf ya fita, mai yiwuwa zai fito ya yi addressing waɗannan issues ɗin. Ba mu san duk alaƙar ku da su, baka isa ka ce ka san abin da yake faruwa tsakaninsu na mutum da mutum ba. Kuma kaga in baka sani ba, to in kaga giwaye biyu suna faɗa, kasancewa kai ciyawa ce, in ma za ka tsaya kusa da su kaɗan ba su ɗan guri. Maganar dai da muke na cewa kai dai karka ɓata, wato karka wuce gona da iri. In ma a ɓangaren Abba ne, in a ɓangaren Kwankwaso ne, kada ko kada ki wuce gona da iri wajen nuna soyayya ko nuna ƙiyayya ko kuma wajen sukan ɗaya ɓangaren. Abu na biyar kuma na ƙarshe da na so in ce shine, ban san yaya su waɗanda suke APC Kano a yanzu, musamman waɗanda suke da kasuwar bukata, suke kallon shigar Abba ba. Anya suna maraba da shigarsa? Mai yiwuwa waɗansunsu suna maraba, amma akwai waɗansunsu da ba za su yi maraba ba. Kamar yadda wannan in dai ta tabbata Abba ya fita daga jam'iyyar NNPP, ya fita daga Kwankwasiya, mun san cewa Kwankwasiya za ta yi rauni sosai. Don koya za a yi zai ja wasu zugan 'yan Kwankwasiya ya tafi da su, ko da kuwa na ɓangaren Kwankwaso za su yi yawa ko kuma na ɓangaren shi za su yi yawa, dole dai za a samu rabuwar kai, za a ja zuga a tafi da shi. Kaga ita tafiyar Kwankwasiya za ta yi rauni sosai. Sai in zaɓe ya zo ne za mu gane wani ɓangare ne ya ja zuga fiye da ɗaya ɓangaren, sai an zo an yi zaɓe. To haka APC kuma za ka samu yanzu wanda suke murnar shigowan Abba, amma kuma za ka samu da yawa wanda ba sa farin ciki, musamman waɗanda suke so su nemi takarar gwamnan Kano a APC a 2027 da kuma yaransu. Tunda akwai da yawa waɗanda kwaɗayin ya riga ma ya fito fili. Kuma kaga Abba a matsayin shi na mai hankali, yana gwamnan APC, yana gwamnan NNPP, ba zai yadda ya koma jam'iyyar APC ba tare da an masa alkawarin za a ba shi tiket ɗin takarar gwamna ba. Kuma mai yiwuwa bayan tiket ɗin takarar gwamna ma akwai na 'yan majalisu, akwai maganar 'yan majalisun tarayya da na jiha. Kaga waɗansu da suke APC a yanzu haka za su iya rasa kujerunsu, kuma waɗansu masu burin zama gwamna da masu burin zama kaza a jam'iyyar APC su ma suna hango cewa fa in ba gwamna mai ci ya shigo mun samu matsala. To kaga nan ma wata sabuwar, na'am.
Na'am, ina jin ka. No, abin da na so no, karasa maganar ka, karasa maganar ka.
Na cewa nake kawai dan ma wata sabuwar turka-turka ce, kuma shi kan shi gwamna Abba Kabir Yusuf in yayi tunanin cewa in ya shiga APC zai ci bagas, to kila fa sai ya shiga zai gane cewa ba akwai wato akwai sauran rina a kaba, kila akwai abubuwan da kila sai ya lura da su, duk da yake mu san shirin da yake yi yanzu da wato yake so ya shiga ba. Ka so ka ƙara wani abu a wannan gabar, Edita Naziru?
Abin da zan ce, abin da ka kai magana a kansa abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ana ta tattauna shi, magana ta gaskiya. Saboda APC dai ba a Kano ba ƙaramar jam'iyya ba ce ba.
Haka.
Kaga akwai manya-manyan 'yan siyasa, sannan akwai manya masu riƙe manya-manyan mukamai a gwamnatin tarayya suna cikinta, kuma akwai masu buƙatu da yawa. Alal haƙiƙa akwai waɗanda suke farin ciki Abba zai zo, akwai wanda kuma suke baƙin ciki. Saboda zuwan Abba zai toshe musu wasu kafofi, sannan akwai wanda suke murna saboda Abba zai taimaka musu in sun zo, saboda ta hannun kamar ta hannunsu zai shigo, zai taimaka musu su yaƙi wani ɓangare da suke faɗa da shi. Ka gane ai. To saboda haka akwai wannan, sannan akwai 'yan takarkaru waɗanda sun yi takarar majalisa a baya, NNPP ta kayar da su. Yanzu wasu daga cikin NNPP nan da suka kayar da su wanda suke kan majalisa yanzu suna su koma tare da Abba, ko sun ma yi Sun ma tafi sun share wa Abba fage tun kan ya dawo, tunda an ce dama kamar akwai alaƙa, sun san cewa zai dawo, su sun tafi sun share mai fage. So yanzu kaga za su so a ba su kujerun takara su sake maimaita. So ina za ka yi da wayancan ANPC waɗanda suka daɗe suna son? Kuma gwamnati dai tana da iyaka, ba za ka ɗauki kowa ba. Misali, duk da cewa gwamnatin tarayya ce tana da faɗi, amma ba ta Kano ba ce kawai, ta kowa da kowa ce, ƙasa baki ɗaya. So akwai wannan. Saboda haka kuma kamar yadda ka ce,
ɓangaren APC, kamar yadda ake cewa Abba ya soke su sosai a baya, su ma sun soke shi sosai, yanzu kuma in ya shiga ya zama mai gidansu.
To ya zama mai gidansu sosai dai.
A siyasance amma bai zama mai gidansu. Na'am.
A hukumance, tunda duk APC suna cewa an gwamna shine party leader a duk inda gwamna yake a jiha. So saboda haka yanzu Ganduje ba za su dawo yaran Abba kenan a hukumance na jam'iyya. Amma kuma sai dai saboda ƙarfinsu da tasirinsu, so ana ganin cewar akwai ba zai iya yin cinye duba, musamman in ya tafi shi kadai ba tare da mai gidansa ba, saboda dole sai ya yi alliance da su. So ka gani, so akwai wannan. To sannan kuma abin da zai ƙara jama hankali shine cewar yanda wato za ka iya cewa kamar ba a ma fara komai ba fa yanzu. Wannan ai kamar za a yi girki ne, so ba a ma tsaya ma an yi tunanin ma me ma za a siya ba, wace kasuwa za a je a yi cefane, in an je kasuwar me za a cefano, sannan ta ya za a girka shi, sannan an girka waye da waye zai ci. So duk ba a ma fara komai ba. Saboda abin da kake magana shine a cikin NNPP kanta, a cikin gwamnatin Abban, ana magana cewar a ƙarshe da yawa watakila sai an zo an yi kitso da kwarkwata, saboda akwai mutanen da da yawa za a tafi da su sun goyi bayan Abba, amma ana ganin cewa a zahiri, a zuci ba haka suke ba. Watakil za a iya samu wasu da za su ce su ma sun bi Kwankwaso, amma a zuci watakil ba haka suke ba. Amma an fi ganin cewa za a fi samun su a ɓangaren gwamnati, saboda nan ne ake da romo. Dole akwai wanda wasu suna ganin akwai haƙƙin su, sai sun tsaya sun ɗanci, sannan daga baya kuma su, saboda an yi a baya an gani. To saboda haka, kamar yadda ka ce, wannan kamar wasa ne farin girki.
Haka ne.
Akwai tafiya, akwai tafiya kuma. Sannan saboda ba a san me zai faru a sama ba, wane irin alliance za a iya yi da opposition in an zo, wane irin mataki za a yi. So wannan duk zai ƙara wa siyasar ɗumi. Da kuma sannan aka zo aka yi primaries, musamman a APC nan, da za ka yi ta ganin sauye-sauyen sheka, saboda ko a NNPP da aka yi irin su Kawu Sumaila Suwa da sauransu, duk da ba sun yi takara a wata jam'iyyar ba, aka kada su daga baya ko aka hana su, sannan suka zo suka yi switching, aka zo aka yi. Akwai abubuwa da yawa da yawa da Najeriya ba za ka kawar da su ba tukunna, sai inda rai da lafiya za mu sha kallo.
Kawai wani abu da zai baka takaici, Edita Naziru, shine da kaga wannan cukumur ta siyasar Najeriya, kuma wannan magana ce mai faɗi, ba iyakan Kwankwaso da shi Abba Kabir Yusuf ba, duk da yake magana ta haɗa hadda su, amma tana da faɗi fiye da su, shine in kaga yadda ake faɗi tashin, da yadda da sauƙi ake canza sheƙa, da yadda da sauƙi mutumin da ya gaya muku kaza jiya yanzu ya zo ya gaya muku kishiyar abin 100%. Jiya ya ce muku fari ne abu kaza, yau sai ya zo ya ce muku baki ne. In ka kalli abin, za ga cewa ba dan Allah ake abun ba, ba dan al'umma ake yi ba, ba dan aƙida ake yi ba. Kaga yanzu misali a gurare irin su Amurka, irin su Ingila, su siyasa kusan kamar addini ce wajen riko da ita. Shi yasa yana da matuƙar wuya ka ga mutumin da ya taso a matsayin conservative a nan Ingila wai ya koma Democrat, ya koma Labour, ko kuma wanda ya taso a matsayin Democrat a Amurka ya koma Republican, saboda su a gurinsu wato kamar kacewa ne ya canza addini ne, saboda aƙida ne su abin nasu.
Gabas ne da yamma ai.
Yawwa, kuma abin da yasa ai hakan ya kasance, akwai wasu aƙidu ne da jam'iyyar Conservative a nan take da su, wadda Labour kuma kishiyar wannan aƙidun take da su. Kuma aƙidun nan a gine suke, idan Labour ce ta shiga gwamnati, wannan aƙidun za ta tabbatar, za ta yi amfani da kuɗin gwamnati wajen aiwatar da wannan aƙidun. Idan Conservative ne suka shiga mulki, su ma za su yi amfani da kuɗin gwamnati wajen tabbatar da wannan aƙidun. Haka ma a Amurka. Kaga mu a Najeriya, duk wanda ya shiga mulkin ƙoƙari yake ya cika aljihun shi, ya cika aljihun yan uwan shi. Kaga shi ma kanshi ba akan aƙida ya hau ba. Kuma misali a Najeriya, da a ce abin da suke faɗa gaskiya ne tsakaninsu da Allah, dan Allah suke, kuma suna sane da cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Inda sun yarda cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran iqra kitabak. Abin nan, ka san abin nan Malam Abubakar Jibrin yake cewa iqra kitabaka alladhi katabta bi nafsika li nafsika aw ala nafsik.
Allahu akbar, ƙwarai kuwa.
Eh, to inda ka san cewa duk maganar da na yi akan drone siyasa da kowane gauta da Rahama Rediyo da Express Radio da kaza da kaza shekaru 10 da suka wuce za a bujuro min su gaban Allah. Inda ka san gaskiya ka faɗa tsakaninka da Allah don son al'ummar ka, har yanzu ba za ka zo ka faɗi kishiyar wannan kuma ka dinga fita cikin mutane kana yawo ba. To amma siyasa ce za ka ga ba don aƙidar ake yin ta ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu a gurguje, abin da zai baka takaici shine 'yan siyasar Najeriya suna amfani da doka ne kaɗai inda dokar za ta amfane su. Yanzu misali, Abba Kabir Yusuf, doka bata ce sai ya bar kujerarsa zai iya canza jam'iyya ba, amma duk ɗan majalisar da ya canza sheƙa a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya ai sai dai ya bar kujerar. In ka duba sashi na 68 na kundin tsarin mulki, ƙaramin sashi na 1 ga a ciki ga wato sakin layin ga paragraph G, kaga yayi maganan cewa in dai ɗan majalisa da aka zaba a jam'iyya kaza ko a matakin tarayya ko a matakin jiha, idan ya bar jam'iyyar to sai dai ya bar kujerar. To amma da yake kundin tsarin mulkin ba a aiwatar da shi sai inda zai amfane su, in NNPP suka bar jam'iyyar suka koma APC ba za a kore ba za su bar kujerarsu ba. Haka in APC suka bar jam'iyyar suka koma wata, in dai abin da ake so kenan a matakin jiha ba za a yi ba, matakin ƙasa ne wani lokacin kakan ga suna aiwatar da wannan. Kuma wani lokacin sai su yi amfani da wato kamar wata dama da kundin tsarin mulki ya bayar da yake cewa sai dai in siyasa jam'iyyar ce ta rabu biyu. Kaga yanzu daga samun wato hukuncin da aka yi na jam'iyyar NNPP na cewa wane ne ke da mulki ko wane ne ke da mulki, ina ga ko kotun koli ce ko wace kotu ce ta yi a makon da muke fita, kaga yanzu wasu 'yan siyasa za su fito su ce jam'iyyar ta rabu, kuma ba rabuwa ta yi ba, tun daga kotu ta tabbatar da cewa su wane ne shugabanni. Kaga ai ba magana bangarewa ba ce, da babu hukuncin kotu ne sai a ce to jam'iyyar ta rabu gida biyu. To amma ba akan aƙida ba, ba akan san al'umma ba, ba a kuma tuna cewa duk abin da muka faɗa da sunan siyasa gobe kiyama za a bujiro mana shi. Kuma mu al'umma wato sai zama muna da saurin mantuwa ga maganganu da ayyukan 'yan siyasa. Za su faɗi yau abu yau, su faɗi abin da suke so su faɗa, mu tafa musu, kuma gobe ma in suka zo suka faɗi kishiyar abin da suka faɗa jiya sai mu tafa musu. Da a ce mu kanmu mukan iya tashi mu ce wa 'yan siyasa ashe kaiwa ne ba mutumin kirki ba ne, don jiya ka ce kaza, yau kuma ka zo kana ce mana kaza. Mai yiwuwa su kansu 'yan siyasar da sun yi taka tsantsan wajen wato yadda suke canza sheƙa da yadda suke canza magana. Lokaci ɗaya kaga mutum kawai ya juye ya ce zai bar jam'iyya kaza, zai bar ƙungiya kaza, bayan kuma da ya ce duk duniya ba ƙungiya mai kyan wannan. Kuma zai je shiga cikin waɗanda ya ce wane da wane mutanen banza ne, zai je ya shiga cikinsu, su ma kuma sun kira shi mutumin banza, kuma za su karɓe shi su yi tafi su yi ihu cewa ya shigo cikinsu su yi gaɗa. To kaga wannan babban abin takaici ne, kuma na ɗaya daga cikin dalilan da yasa da yawa daga mutanen kirki suke ganin cewa ai siyasa ba ta mutanen kirki ba ce, ta maƙaryata ne da munafukai da maciya amana. Wanda kuma su mutanen kirki ba haka ya kamata su yi ba. Idan ka yarda cewa kamata ya ɗan siyasa ya fi kowa riƙon amana tunda shi ne shugaban al'umma, in ka yarda cewa shi ya fi kowa ya zama mai faɗan gaskiya wajen magana da kuma mai riƙe alkawari, to kai ne ya kamata ka shiga siyasar ka gyara. Dama in ka bar maƙaryatan unguwanku da munafukan unguwarku da maciya amanar unguwarku suka shiga siyasa, to ai shikenan kai ka nemi cewa 'yan siyasan su zama munafukai, maƙaryata, maciya amana. Allah ya sa mu dace. Edita Nazir, ban san ko da abin da zaka gintse ba a gurguje, mun ci awa guda kenan.
Alo, Kai ba ai kai magana ta gaskiya. Wannan shine kiran dama dole mutane wanda suke ganin suna da gudunmawa da za su bayar tsakani da Allah kuma suna da nagarta, dole ne mutane su tashi tsaye.
Domin a sauya al'amura. Alal hakika za ka ga kamar yadda ka ce, wannan abu ne da ya shafi jam'iyyu ko ina da ko ina a ƙasa baki ɗaya. Abin ya yi muni sosai. Kullum ana kamar a jiya yau ake, musamman ka ji an ce mutum ya sauka daga mulki, an zo ana neman kaza a wurinsa, ana neman kaza a wurinta.